Sanin haƙƙin maƙwabtaka. Yana da kyau in dai kai musulmin ƙwarai ne, ka san haƙƙin maƙwabtaka. Akwai mutanen da da yawa suna da arziki amma ba za su iya taimakon na ƙasa da su ba, maƙwabtansu. Akwai wanda zaka ga a gidan shi ma an kwana ba a ci ba, ya je yayi faɗi tashin bai samo ba. Idan kana da hali, ba lallai sai layin ku ɗaya ba ko gidan ku ɗaya, idan kana da hali ka rufa ma maƙwabcinka asiri, kai ma ranar lahira Allah zai rufa maka asiri. Amma zaka gani wasu suna da hali amma ba za su iya taimakon maƙwabtansu ba. Maƙwabci fa wanda aka ce idan akwai wanda zai gaje ka to maƙwabcinka ne. Amma a ce kana da shi ba za ka iya taimakon shi ba, zai kwana da yunwa bai ci ba, kai kuma ka ci ka sha, maƙwabcinka na cikin wani hali. Ya kamata idan muna da shi mu dinga taimakon wanda bai da shi, saboda ba mu san me gaba zata haifar ba. Muma kuma in Allah ya yarda taimakon nan da muke, Allah zai ƙara mana yalwatar arzikin mu. Amma kana da maƙwabci baka taimake shi ba, hakan kwata-kwata bai kamata ba. Ya kamata mu dinga taimakon maƙwabtan mu. Mu san menene haƙƙin maƙwabtaka, saboda maƙwabci da ake rainawa yana da matuƙar mahimmanci a rayuwa. Ko abu ya faru da kai, shine mutumin farko wanda zai fara kawo maka agaji kafin wani ɗan uwanka ya kawo maka. To kaga ko maƙwabci ba abun wulaƙantawa ba ne. Mu dinga taimakon na ƙasa da mu. Idan muna da shi, wanda bai da shi mu dinga taimaka mishi.